أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annabawa, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Ashak Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barka malam, muna godiya.
Alhamdulillah, sannan ku dai. To masu kallo, muna fatan alkhairi tare da ku, kuma bisa dukkan alamu kamar yadda kuka gani, malam Allah ta'ala ya ba shi ikon halartar wannan fili kamar yadda aka saba. Muna fatan ba a manta maudu'i ɗin da malam yake mana magana a kansa ba, wato maudu'i wanda yake magana akan haɗin kan al'ummar musulmi, inda malam ya ɗauko mana bahasi ɗaya bayan ɗaya har inda ya kawo mana bayanin cewa haɗin kan al'ummar musulmi a bisa mahanga ta sunna manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ka. To akar makalla, kamar yadda zama ya gabata kuna ta mana bayani shi, musamman kuna karanto mana sira ko kuma abin da tarihi ya tabbatar dangane da mahanga ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa, wato a'imma waɗanda ya yi wasiya da riƙo da su. Wato duk wani haɗin kai ko wani abu da za mu yi kenan, su ne ya kamata mu ga mahanga ko mun ɗauki su ne samfuri, wato madubi wanda za mu yi koyi da shi kamar yadda aka umarce mu da yin haka. Inda kawai ta kawo mana cewa ga yadda a'imma suka nusar cewa a kusanci juna da sauransu da insha Allah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وعلى.
Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayanin mu ya kasance game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi amma hangan sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Akar makalla.
Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi matsaloli daban-daban wanda suka shahi wannan janibin. To kuma wannan zan ma sai zai kasance kenan ci gaba da bayani a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
To na asant. To. Alaihi wasallam.
Muka wanda muka sha bayani kan cewa haɗin kan al'umma musulmi wani abu ne wanda yake bayan da za a yi zamanto kenan an kauce masa.
To na'am.
Namu idan mutum ya sawwara mazhabobi daban-daban da ƙungiyoyi na aƙida daban-daban da Ahzab da tayyarata daban-daban, tana iya ya zamanto kenan mutum ya sawwara cewa haƙaƙuwan irin wannan haɗin kai ɗin yana da wahala sosan gaske.
To na'am.
Amma kuma bayan da za a yi zamanto muhimmancin haka da kuma wajabcin haƙaƙuwan haka ya zamanto kuma shi kuma an kau da kai gare shi ko kuma an manta da shi.
To.
Saboda yanayin da al'umma take rayuwa a ciki a yau yana nuna mana ƙarara a buƙatuwan wannan al'umma ɗin ya zuwa ga haɗin kai da kuma wajabcin haka. Saboda haka ba su da wani hanya wanda za su bi wurin ganin cewa sun warware matsalolin da suke fuskanta a yau daga maƙiyansu, illa kawai su haɗa kansu kuma ya zamanto kenan sun tunkari maƙiyansu wanda ba su bambanta tsakaninsu.
To na'am.
Kuma kamar da muka yi bayani cewa shi wannan haɗin kan zai zamanto kenan yana da tasirin shi a mustawayat daban-daban.
To.
A mustawa na ainihin watan ijtima'i na zamantakewan al'umma na yau da kullum, muhimmancin shi ba zai shige ma wani duhu ba. Ma daman al'umma tana raye a wuri guda kuma Ya zamanto kenan kanta ba haɗe yake ba, to akwai matsala.
To. Mhm.
Saboda zai zamanto kenan wannan al'umma ɗin a koda yaushe shirye take ya zamanto ta shiga cikin wata fitina wadda za ta kai zuwa ga abin da ba za a gode masa ba.
Inna lillahi.
Fitina ce ta ainihin watan zage-zagen juna da cin mutuncin juna.
Inna lillahi. Mhm.
Fitina ne na ainihin watan faɗace-faɗace da ma wanda zai iya kaiwa zuwa ga kisa.
To. Inna lillahi.
Wanda duk salbiya cikin rashin haɗin kan al'umma a cikin mujtama sun tattaru a cikin rashin haɗin kan kansu musulmi.
To. Inna lillahi. Mhm.
A daidai lokacin nan kuma zai zamanto kenan wani dama, wata fursa mai tsada a hannun su maƙiya.
To. Na'am. Mhm. Inna lillahi.
Cewa ma daman sun same ku kanku rarrabe yake, kanku ba haɗe yake ba.
Eh. Inna lillahi.
To ardiya tana shirye kenan ya zamanto kenan ya aiwatar da abubuwan da yake son aiwatar na mamayan wannan al'umma ɗin da satan dukiyanta, haka nan kuma da kuma danne wannan al'umma ɗin da hana ta numfasawa da kuma hana ta ci gaba.
Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi. Inna lillahi. Mhm.
Saboda haka zai zamanto a koda yaushe wannan al'umma tana a hannun wannan maƙiya kuma suna matsanta, suna tatsanta.
Mm.
Bayan da zai zamanto kenan wannan al'umma ta tashi kuma ta ci gaba.
Wato kamar yadda ake halin da ake ciki yanzu.
Kamar yanayin da ake ciki, kuma waƙi ne wanda yake ba wanda zai inkarin shi.
To. Inna lillahi.
Ko da ma al'amuran addini misali bai shahe bai mutum bai damu da harkan addini ba misali.
Mhm.
Ba kamar nan wurin mun sha bayani kan cewa mun yarda cewa haɗin kan musulmi yana birbishin komai. Yana gaba da haɗin kan misali ƙungiyoyi ne ko haɗin kan nanin kenan kamar ƙungiyoyi na siyasa ko haɗin kan misali na wata ƙasa ne misali a ce misali 'yan ƙasanci misali.
Mhm. Mhm.
Haɗin kai suna nan daban-daban akan ahdafu daban-daban da kuma buƙatu daban-daban.
Mhm. To.
Amma dukkan suna iya kasancewa in dai ba sa'a da musulunci ba ya zamanto wani shinhiɗa ne zuwa kaiwa ga wannan babban haɗin kai na musulunci wanda shi ne muke ganin ya fi duka waɗannan haɗin kan muhimmanci. Saboda mai saboda shi yana da faɗi kuma yana da yalwa kuma ya ɗoru akan asasin gaskiya da adalci kuma ƙarƙashin koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma ƙarƙashin koyarwar addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi kuma ya aiko manzon shi sallallahu alaihi wa sallam da shi.
Na'am. Wa alaihi salam. Mhm.
Saboda haka zai zamanto wannan ba za a samu misali kuskure ba a ciki saboda irtibatan shi da Allah subhanahu wa ta'ala, irtibatan shi da wahayi.
Na'am. Mhm.
Sannan zai zamanto duk abin da ake hankoron haƙaƙarwa na adalci da kuma gaskiya zai zamanto waƙi ɗin ne wanda yake ba wai misali akan asasan son ran wani ko kuma akan asasan yanda wani zai ƙware wani ba.
To na'am.
Dan yanzu misali rayuwar da muke ciki shi'arat suna da yawa.
Mhm. Eh, na'am.
Misali wani zai zo ya a bi gaskiya, a yi riƙo da gaskiya, amma an ka bincika gaskiyar da yake cewa a yi riƙo da ita wace gaskiya ce.
Mhm. Eh. To na'am, ta yi shi ya fassara da yake so.
Shi ne, shi tana yawa gaskiyar da za ta kasance a maslahar shi ko maslahar ƙungiyar shi ko maslahar ƙabilar shi ko abin da ya kama da haka.
Mhm. Inna lillahi. Ko ya sama wasu ke ɗare ɗare yanci a yi haɗin kan.
Shi ne
Saboda yana ganin da wa a yi adalci cikin haɗin kan.
shi sosan gaske.
Mhm.
Yana daga cikin abin da suke da wahala cikin wannan matsala ɗin. Sannan kuma wani zai ɗauki shi'ar ɗin ya ce misali a zuwa ya adalci.
To.
Ce adalci wani irin adalci kake ne?
Wato
Adalcin misali ka ɗora kanka akan wasu mutane ko ka fifita kanka akan wasu mutane ko ka gina kanka ka manta da wasu mutane, irin wannan adalcin kake ne ko a adalci na gaskiya?
kamar 'yan siyasa misali jam'iyya ce biyu wannan da unwani.
Shi ne mutum zai iya zuwa da shi'ar ɗin adalci misali, amma kuma in ka duba lokacin da zai riƙe ragama al'amura kawai zai magana 'yan ƙungiyan shi ne da wanda suka taimaka masa da wanda suka su ne kawai zai zamanto ya fifita akan kowa.
Eh. Mana afwan. Eh. Mhm. Mhm. Eh, na'am. To.
Kamin ma ya zamanto ya waiwayi sauran mutane, to waɗannan su ne zai fara dubawa.
Mhm. Ya Allah.
Ba su manya-manyan makamai, ba su dama na yawa na kasuwanci wanda za su bunƙasa arzikinsu da sauransu da sauransu.
To. Duk an rubuta kenan an yi list. Eh. Mhm. Akramakallah.
To shi sa da yawa mutane Suna gudun irin waɗannan misali irin wannan shi'ar.
Da kenan mutane suna yarda in an ce haka na, amma yanzu fa sun fara ganin.
Shine an sha yi mutane sun samu tajurba kan cewa waɗannan shi'ar ne kawai.
Mhm.
An sha yi ana maimaitawa.
Afuwan malam, wannan kalma ta shi'ar kamar da Hausa me za mu kira ta kenan?
To kaman kenan zai zamanto kaman wani take kenan ko?
To na'am, ahsant, ahsant.
Ban sani ba ya daidai da ma'anan shi wanda yake daƙiƙ.
Eh, wato abu ne da ka ji sai ka ji kamar an yi an buga wannan take, sai ka je an yi janyo ka kamar ko kuma cewa kana ganin wannan abun da aka yi ambata.
Shine. Shine. Kamar yanzu kai kana son gaskiya kuma kana son adalci.
Mhm. Eh.
Sai ka ji wani yana kira ga a zo a tabbatar da gaskiya ko a zo a tabbatar da adalci.
To na'am. Ahsant.
Kaga za ka zo saboda dama kana son wannan abu.
Eh, da gudu ma zan zo. Ina tunanin haka na eh.
To ya zamanto wannan gaskiyan wani abu daban ne yake nuhi, khilaful waqi.
To. Mhm.
Ko wannan adalcin wani abu daban ne ba yanda kai ka ɗauka ba kuma ba yanda yake ba hakikatan.
To. Inna. Wato magana daban aiki daban ke.
Shine to zai zamanto ka ga nan wurin akwai matsala. Kuma saboda an sha yin haka musamman ɓangaren abin da ya shafi siyasa, mutane sun sha gani.
Inna lillahi. To.
Duk da har yanzu su talakawa ba wani bayan da suka iya.
Eh. Ba su gani a ƙasa. Inna lillahi.
Ko da yaushe aka misali guguwar siyasa ta tashi za a ja su kawai za su je kan bayan da suka iya.
Inna lillahi.
Tare da cewa suna da tajurba kan cewa an sha musu alkawali ba a cikawa, an sha musu ƙarya da sauransu.
Ya Allah. Kullum suna tsammani kenan. Inna lillahi.
To shi yasa muka fi yadda da janibin haɗin kan al'umma a mahanga na addini.
Na'am, eh.
Saboda shi zai zamanto kenan akan asasan gaskiya, akan asasan adalci wanda yake ƙarƙashin koyarwa na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahu. Mhm.
Saboda haka ba zai kasance ba ra'ayin wani ba, ba zai kasance mahangan wani ba, ba zai kasance wani dama wanda wani zai iya amfani da shi misali ya gina kanshi ko ya gina iyalin shi ko ya gina ƙungiyar shi ko ya gina abokanan shi da sauransu da sauransu.
Eh, na'am. Ahsant. To. Ah, shi na addini zai zama ya katange, ba zai ba da wannan damar ba.
Shi ne, shi yawa. Yana lura da haƙoƙin kowa, yana lura da yanayin kowa kuma yana ma kowa adalci. Saboda al'amarin daga wanda bai buƙatuwa ne zuwa ga zalunci.
Allah. Mhm.
Wannan koyarwa ɗin daga Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya haramta ma kansa zalunci kuma ya sanya shi haramtacce tsakanin mutane saboda haka su zalunci juna.
Akramakallah. Eh. Allahu akbar. Ah.
Sannan Allah ta'ala bai zalunci daidai da misƙala zarra kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani.
Allah. Eh, ƙwarai.
Saboda haka bayan da za a yi zamanto an yi ihtimalin ma misali shari'ar Allah Subhanahu wa ta'ala akwai rashin gaskiya ciki ko kuma rashin adalci.
Mhm, mhm.
Kenan wannan haɗin kan in ka lura da shi yana da yalwa sosan gaske.
Akramakallah.
Saboda bai lura misali da ƙabilarka, bai lura da launinka, bai lura da wace ƙasa kake zaune misali.
Mm. Mhm. Aƙidarka, eh. Mhm.
Hakanan kuma bai lura da misali menene wani abin da ya shahi ittijahinka game da abin da ya shahi rayuwa.
Mm.
Kana daman ka bi ittijahin da kana buƙatan ka bi salon da na rayuwanka wanda za ka yi ka yarda da shi.
Mhm, mhm, mhm.
Ma dama bai saɓa ma shari'a ba, ba ruwan shi da wannan.
Allahu akbar.
Saboda haka ci gaban rayuwa misali janibin abin da ya shahi ci gaba na rayuwa, ci gaban muhalli da ci gaban masana'antu da ci gaban ilimi duk baya mulahazan waɗannan abubuwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kamar misali ba za a ce menene miƙdarin ci gabanka ba sannan ka zamanto kai ka zama ɗan uwa misali musulmi.
Eh.
Menene ci gaban misali muhallinka sannan ka zamanto.
Na'am. Ah, wasu ma'aunai.
Duk waɗannan ba yana abin da yake itibari abu guda ne, kai musulmi ne kana ɗauke da wannan unwanin. To koma ina ne kake a wannan duniya ɗin, koma menene launinka, saboda haka kai musulmi ne kuma kana cikin wannan haɗin kan.
Na'am. Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Saboda haka za ta kasance kenan wata da'ira ce mai yalwa wadda duk wanda yake da itikadi da wannan shahadatain kenan zai zamanto kenan yana ciki.
Eh. Mhm.
To wannan kuma yana da amfani da yawa sosan gaske kamar da muka gani cewa ɓangaren abin da ya shahi mawaƙif na siyasa zai zamanto wannan haɗin kan yana da ƙarfi sosan gaske, ba wanda zai tsaya gaban shi.
Na'am. Mhm. Eh. Allahu. Eh, na'am. Mhm.
Kamar yanzu a yau muka auna a duniyar musulmi adadin musulmi wurin miliyar da wani abu misali, in suka haɗa kansu suka ba da mawƙifi guda na siyasa, wani mawƙifi ne isa ya tsaya gaban shi?
Eh. Mhm, mhm. Eh. Allah. Ah, kamar ƙasashen musulmi wannan OAS da ake.
Shi ne a bisa manya-manyan ƙadiyoyi masu muhimmanci na musulmi kamar ƙadiyan Falastin.
Mhm.
Allah, eh.
Misali, da ma sauran ƙadiyoyi.
Mhm.
Hakanan janibin abin da ya shahi tattalin arziki.
Ƙwarai. Da a haɗa kai ba ƙwarai.
In za a ce za su yi taimakekeniya tsakaninsu su bunƙasa tattalin arzikinsu, zai zamanto suna da wata ƙudura ta tattalin arziki wadda duniya babu kamanta.
Mhm. Allah, eh, ƙwarai.
Haka ma a mustawan tsaro da mustawan tarbiyya da saƙafan musulunci, duk zai zamanto suna su yi aiki kan shi, kuma ya zamanto sun ba da kyakkyawan misali, kuma wannan zai tasiri sosan gaske wurin kwaɗaitar da sauran mutanen da su ba musulmi ba ne, misali suna wajen musulunci, ya zamanto kenan sun yi kwaɗayin shiga musulunci.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Amma mal asaf, yadda al'amarin ya kasance akasin haka.
Wal iyaz billah. Mhm.
Musulmi sun rarraba, sannan kuma ba su ƙaga maciji tsakaninsu.
La hawla wala quwwata. Inna lillahi.
Sannan saboda haka kowanne yana ganin cewa shi bai damu ba da an taɓa wani kawai, tunda ba da ba shi ba ne ba abin da ya dame shi.
To ba ɗan unanin shi'ar ɗin ba ɗan taken aka taɓa.
Shi ne. So kaga saboda haka su maƙiya suna iya su yi amfani da wannan rarrabuwa a koda yaushe na su kunna fitintunu a ƙasashen musulmi. Kuma abin da ke yana faruwa kenan.
Ya Allah.
To wanda ya fahimci wannan yana da sauƙi ya zamanto ya iya fahimtar makircin da maƙiya suke shirya ma addinin musulunci, kuma malamai da manya-manyan masana na saƙafa na duniyar musulunci suna da mas'uliya babba cikin wannan ƙadiyya na ƙoƙarin waye ma musulmi kai menene muhimmancin wannan al'amarin, sannan kuma wani irin riba ne musulmi da musulunci za su samu a cikin shi, sannan in har ba su yi ba wani irin asara za su iya ja ma musulunci da su ma su kan kansu.
Mm. Mhm.
To saboda haka yana buƙatar ya zamanto musulmi sun falka, sun fahimci wannan ƙadiyyan, kuma masana cikin musulmi ya zamanto su ma sun dage wurin bayyana wannan hakika ɗin, saboda shi ne kawai zai kasance mahuta.
Mhm. Na'am.
Sannan in ka koma ɓangaren abin da ya shahi nusus na addinin musulunci, sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, zaka tana ƙarfafa haka.
Mhm. Alaihi wasallam. Na'am.
Mun karanta nusus daban-daban. Haka nan bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam sun ƙarfafa janibobi da daman gaske wanda suka shahi wannan ɓangare ɗin na yanda ya kamata ya zamanto kenan musulmi ya zauna da ɗan uwan shi musulmi.
Salamu alaikum. Mhm.
Mun san cikin musuluncin nan akwai haƙƙoƙi wanda suka rataya akan musulmi, sashen su akan sashi.
Mhm.
Sannan mun san cikin musuluncin ga akwai ladubba na yanda ya kamata ya zamanto kenan ɗan uwa musulmi ya zauna da ɗan uwan shi musulmi.
Allah.
In kowa zai yi ri'aya to za a samu al'umma, zai zamanto kenan kai tsaye an samu wata al'umma haɗaɗɗa wadda wani ba zai iya kutsa ba misali ya raba ta.
Allah.
To amma ta nan ne dun rarrabuwan yake farawa.
Na'am. Inna lillahi.
Ta nan ne dun rarrabuwan yake farawa, saboda wannan ba da bambanci ma da ka kalli musulmi misali umuman, da ka kalle su misali khasatan a cikin wata majmu'a, misali wata ƙungiya ko wata mazhaba, baya da bambanci.
Eh. Mhm. Inna lillahi.
Duk inda aka samu waɗannan adab ɗin da wannan hukuk ɗin ba a yi ri'ayansu ba, to ana ɓarke musulmi ne, ana ɓarke haɗin kan musulmi ne.
Mhm. Inna lillahi.
To kuma wannan shine zai haifar da waɗannan nata'ijin da muke gani salbiya, wanda makiya suna yi su amfani da shi kuma su buge musulunci da shi.
Ya Allah.
To shi yasa duk bayanan a'imma alaihimus salam in ka duba, kamar shigen bayan da muka yi wancan karon kan cewa ka duba nata'ij ɗin bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk abubuwan da yake cewa yana jima al'umma shi tsoro
Eh. Eh.
a bayan shi, za ka samu cewa nata'ij ɗin abin da yake jin tsoro yana kaiwa ne ga ainihin wato rushe wannan al'umma ɗin da kuma samar da baraka a cikinta da rashin haɗin kai a cikinta.
Na'am. La hawla.
Wannan kuma abin tsoro ne hakikatan, saboda ƙarhin musulmi shine haɗin kansu.
Mm. Yi na ɗin kasa, eh. Inna lillahi.
Alkur'ani ya bayyana ƙarara, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum.
Ƙwarai. Ƙwarai. Wata barewa. Ƙwarai.
Wadihi ne sosan gasken cewa haɗin kan musulmi shine ƙarhinsu.
Mhm.
Kuma makiya sun fahimci wannan sosan gaske, saboda haka ba su taɓa yadda ba ya zamanto kan musulmi ya haɗu. Kuma suna bayyana ƙarara kan cewa su yanzu a marhalan ma da suke, musulmi suna musu yaƙi niyabatan,
Inna lillahi. Ah, ba sai sun zo ba.
ba sai sun zo ba.
Ya Allah.
Wato yana buƙatan kawai zamanto sun sa wata ƙasa musulma a muƙabil ɗin wata ƙasa musulma, kawai za ta biya mata buƙatanta.
Ta hanyarta. Inna lillahi. Ko a riƙa sauke makamai can ana shigar da su ta maƙwabta.
Shi ne. Saboda haka bai buƙatan su, dama siyasan su suna cewa bai kamata ba nan gaba in za a yi yaƙi ma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ya zamanto su sun yi asaran sojoji.
Inna lillahi. Ah.
Su ya kamata su ci riba ne
Can kuwa ƙarata.
cikin komai, wato su saida muku makamai, su tsorata sashen ku da game da sashe, ta yadda za ku sai makamai da tsada sosan gaske kuma ku kashe junanku da shi.
Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka su ba asaran da suka yi ciki, ba wanda aka kashe cikin mutane.
Ya Allah.
Suna nan suna aiki kan wannan siyasa ɗin.
La eh ne da
Kuma muna iya ganin yadda suke shigowa a gabas tsakiya na suna sai da makamai kuma suna rawwaje karahiyya tsakanin musulmi.
inna lillahi. Ƙwarai. Inna lillahi.
Ta yadda zai sa ya zamanto shi ne.
Wato ƙiyayya da gaba, wane in baka in ba wane idan ba dan mu ba da ya haɗe ka, misali ana tsoratar da kai ɗan uwanka.
To ka gani. To duk ana tsorata. To shi ne. Saboda haka su kawai suna cin riba ne.
Inna lillahi.
Kuɗaɗen da ya kamata ƙasashen musulmi su ji tausayin
Talakawa da ake taya su junansu.
na wanda 'yan uwansu musulmi.
Mhm.
Yau wanda ba su da ma ruwan da za su sha, ba su da abincin da za su ci.
La hawla quwwata. Eh.
Wasu suna kuka, ko wani clip da na gani wani tsoho wanda tana yawa kun gan shi ya yi yawo sosai wanda yake nuna kusan kwana 2 bai ci komai ba yana kuka.
Inna lillahi. Eh. Mhm. No. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Wannan wa zai ba da ansan wannan jarima ɗin?
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana neman abincin da za ya ci.
Yana neman abin da zai kwana 2 bai ci abinci ba.
La hawla quwwata illa billah. Gashi ƙasar musulmi.
Amma ƙasashen musulmi suna ɗaukan
Inna lillahi.
maƙudan kuɗi suna ba da hadiyya ga maƙiya
La hawla quwwata. Kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kyauta. To irin mustawan da musulmi suka kai gare shi kenan. Mu don albarkacin
Akramakallah, afuwan, wani lokaci ana cewa gumaka, to malam, kamar irin wanga yana ɗabbaƙuwa nan wurin abin da me ake cewa kuna wahalar da kanku a kan shi.
tsoratar da su da aka yi
Alhali kamar inda sai a ce gumki ne wanga wanda yake, amma yanzu gashi misali ga maƙiya ana ta bauta musu, ana abin nan, wato dukiyar ta musulmi ba za a yi amfani da ita cikin gida ba, waje ake amfani da ita.
da shi ne saboda dama idan ya zamanto kun ƙi haɗa kanku kuma kun ƙi tausayin kanku, to zai zamanto kenan an jefa muku tsoron maƙiyanku.
Inna lillahi. Ya Allah. Inna lillahi.
Ta yadda duk abin da suka ce ku yi za ku yi kawai, saboda kuna ganin za su haɗe ku.
Ai ihtiramin inna lillahi.
Su suna yin waɗannan abubuwan ba wai kan asasan ba suna da wai ragaba na su yi ba ne.
Ya hawla quwwata illa billahi.
Suna ganin dole dole ne su yi, in ba haka nan za a kawar da su. Sannan maƙiyan su kankan suna gaya musu sarahatan kan cewa mu in ba mu ba ku ba kowa ba ne. Ba za ku iya dawwama misali ba sati 2 za ku rushe.
Ya Allah. Inna lillahi wa inna wani jefa tsoro.
Kuma suna iƙirari su kankan suna cewa eh haka ne.
La hawla. Eh, haka ne, ya Allah.
Eh, saboda bayan da za su, saboda sun san kominsu yana hannunsu.
Inna lillahi. Wato duk da Qur'ani da ake karanta ake cewa Allah shine mai kiyayewa, Allah shine mai iko kan komi.
Ka gani.
Duk wannan dai astaghfirullah.
Shi ne wannan ga wanda ya imani, ga wanda ya imani kuma ya sallama ma Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya sauke mas'uliyar da ta hau kanshi. Amma ga wanda yake dama misali suna ne kawai, amma duk wani aikin shi bai da bambanci da abin da su maƙiya suke yi. Mu da shi ne ma ake amfani wurin kashe 'yan uwan shi musulmi.
La hawla quwwata, wannan musiba malam lalle an kai.
Wannan ba da za a yi Kur'ani ya tasiri a kan shi, bayan da za a yi hadisin manzo ya tasiri, bayan da za a yi wa'azi ya tasiri.
La hawla la hawla quwwata.
To saboda haka ana da babban aiki sosan gaske.
Wa akramaka Allah, afwa, a nan kenan ka wata marhala ce aka kai wadda ta kai me ake cewa duk abin da za a faɗi, amma duk da haka sai mutum ya zo da wani tahi tawili ga misali kamar yadda Ƙur'ani misali ya faɗa ko hadisi ya faɗa, amma duk da haka wani sai ga yana da wata mahita daban, alhali yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana komi, ta yi ma ya rataye da Ka'aba yana kuka,
Shi ne, shi ne, shi ne amma abin da yake yi daban.
ta yi wani abu ne yake roƙo maku.
Ƙwarai. To shi ne yanzu sauran musulmi sun fara halkawa, sun fahimci cewa shi abin da za ka zo ka haɗi daban, aikinka kuma daban.
La hawla quwwata. Eh, na'am, akram.
Kuma nan ake tashkisin musulmi na ƙwarai da wanda yake ba na ƙwarai ba.
La hawla.
In har ya zamanto kawai magana ne, kana cewa misali a zo a yi addini, a zo a yi addini, amma ba a ga addinin ba tare da kai.
Eh, inna la ta eh ƙwarai, yau da kullum.
Ko duk wata mu'amala da za ka yi misali ba za a ga ƙanshin addini ba ciki misali.
Inna lillahi
Mutane suna gane mana, suna fahimta.
ya Allah.
To saboda haka yanzu wani ba zai yaudari musulmin duniya misali da Ka'aba misali ba.
Mhm.
Ce misali su yana
Ya rataye da ita yana kuka, ko ana karatun Ƙur'ani ana tarrosa kuka.
shi ne ba za ka, mutane suna kallon me kake yi ne.
To
Alaƙanka da 'yan uwanka musulmi ya yake, alaƙanka kuma da maƙiya wanda kowa ya sallama maƙiyan addini ne kuma ba su son addini kuma sun sarraha.
inna lillahi. Ya Allah.
Mun suna ganin babban matsalan ma da yake hana su kaiwa ga ahdafinsu a cikin ƙasashe matsalan addini ne.
Inna lillahi.
Saboda haka shi wannan addinin dole su kawar da shi, ko kuma in ba su iya kawar da shi dole su maida shi yanda zai zamanto yana bin su.
Ah, ya zama khadim lahum maimakon ya zama abin nan eh.
Shine shine. Saboda haka ba zai kasance matsala gare su ba nan kamar yanzu da ƙasashen musulmi da yawa sun sallama kan cewa su ba za su bar addinin ba.
Inna lillahi.
Za a yi kiran sallah a wurin, za a yi karatun Kur'ani, za a gina babban masallaci, amma ba zai hana ba kuma ya zamanto ana ma kahurai hidima
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Allah.
a kan hisabin 'yan uwa musulmi.
Duk da yake Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara.
Ka gani? A shi wannan kawai ya saura a cikin Alkur'ani.
La hawla wala quwwata.
Na'am, akwai ƙasashen da suka tsaya ƙyam su ma har yanzu suna cikin matsi.
La tattakhizu bitanatan min dunikum.
Ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To duk wannan gaskiya an manta, an manta. Yanzu shi Alkur'anin ma da suke buƙata gaskiya a fassara shi a yanda suke so.
To ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi.
Tunda ba su iya hudda ayoyin da sun buƙaci zamanto an shahe wasu ayoyi cikin Alkur'ani wanda suna ganin bai daidai da ra'ayinsu ba.
Eh. Eh.
Amma musulmi suna ganewa saboda sun haddace shi kuma suna karanta a kullum kuma ba su yadda ba.
Ya Allah. Inna lillahi.
To amma me za a yi? Dole yana buƙatan waɗannan ayoyin ka a fassara su da ma'anan da zai zamanto kenan ya yi karo da su buƙatunsu.
Eh. Eh, yadda ya kamata eh.
To saboda shi ne, saboda haka komi za su awwala shi akan yanda zai yi daidai da buƙatun maƙiya.
Kai ya zama wani katanga ga buƙatunsu eh. La hawla wala quwwata.
Alkur'ani ne, sunna ne, tarihin musulunci ne, sun sai sun awwala.
Inna lillahi.
Kuma sai zaga sun riƙa kawo ma misalsalai kan cewa to ai wane ma ya sulhu misali.
To.
Su karkatar da shi zuwa ga jihar da zai yi muwafaka da ra'ayin maƙiya.
Ah. Ya Allah.
Su zamanto kenan sun ɓadda hadafin shi na asali na haƙiƙa.
A yi tanazuli a bar illa hawla.
Shine. To duk wannan matsala ana fuskantar su ma da musulmi sun yi rauni, natijan da za su fuskanta wannan ne. Dole yana buƙatan sake gina kai, dole yana buƙatan sake gina tunani, dole yana buƙatan koma ma Allah subhanahu wata'ala kuma a yi itirafi, musulmi su yi itirafin kurakuransu da zunubansu su koma ma Allah subhanahu wata'ala. Tana iya yiwuwa ya zamanto sun iya jubranin abin da suka ɓata.
Inna lillahi lalle.
Amma yanayin yana da muni sosan gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wasu misali suna duba aƙidansu ne kawai, ba ruwansu da wata aƙida, ko suna duban mazhabansu ne, ba ruwansu da wata mazhaba.
Eh.
Amma kuskuren da suke shine ya kamata su san cewa musulunci ɗin nan yana da faɗi, kuma su kalle shi da faɗin shi, kuma su kalle shi da dukkan hawadis wanda suke kewaye da shi.
Allah. Jihohin shi eh.
Yau waɗannan maƙiya don an gansu a wata nukta ta duniya cikin ƙasashen musulmi suna gana musu azaba, in suka samu dama suka kahu to za su nuhi sauran ƙasashen ne.
La hawla wala quwwata.
Har ƙasashen da ake ganin suna da tsarki, Makka da Madina, suna da hadafi kan wannan ƙasashen.
Eh. Inna lillahi. Ah, abun bitadariji ne kenan.
Shine sannu sannu suna
Wato dogon barnamiji ne kenan ga hata malam.
shine suna da tsari na mamayan dukkan ƙasashen musulmi, zamanto sun zo da su ƙarƙashin su.
La hawla wala quwwata.
To amma sannu sannu ne. In har ya zamanto musulmi ba su halka ba, kuma harkon harka da ya kamata su yi su ne su haɗa kansu.
Allah akbar.
Bayan za a yi zamanto mutum ya yin wani abu cikin baraka.
La hawla eh.
Su dole sai an haɗa kai, an yarda cewa mu duka musulmi ne, na muna da bambanci a juz'iyat na aƙida da sauransu.
Inna lillahi. Eh. Wato a fahimta daban da eh.
Amma dai abin da ya haɗa mu ya yi abin da ya raba mu.
Eh, ka a kalle
Sannan ya zamanto mun zo mun yi barnamij gwargwadon koyarwa na addinin musulunci na muwajahan duk wani abin da yake ƙalubalantar mu.
Allah.
In ba haka nan ba za a zamanto an kai ga natija.
Ahsantum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Malam muna godiya sosai.
Kunan lokaci ya yi na zuwa hutu.
Eh, ana mana isharar lokacin tafiya hutu yayi.
Khairan insha Allah.
Da fatan za ku ɗan sarara kafin mu dawo insha Allah.
Insha Allah.
Muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku ɗan dakace mu. Da zarar mun dawo insha Allah za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan bahasi. Muna fatan kuma ana jin irin malam bayanan da yake yi mana dangane da abin da ya shafi haɗin kan musulmi, inda malam ya kawo mana bayani cewa idan har musulmi ba su haɗa kansu ba, To kamar sun buɗe wata ƙofa ce wadda musibarta tana da yawan gaske. To kamar yadda muke gani dai wannan zaman yanayi da ake ciki, kuma kowa ya san cewa lalle ga halin da musulmi ake ciki. Sai dai fatan za mu ƙoƙari mu aikata abin da ya kamata na ganin haɗin kai musulmi ya haƙaƙa malam insha Allah.
Insha Allah. Lallai kamar yadda kuka gabatar, ba shakka yana buƙatar zamanto kenan musulmi a matakin farko sun haɗa kansu, sannan kuma su zo su yi dirasan wani tsari za su samar da shi. Saboda shi haɗin kan ƙarhi ne shi kan kanshi.
Na'am.
To idan su kansu ya haɗu, to duk wani mawƙifin da suka ɗauka shi kan kanshi da ƙarhin shi zai zo, saboda babu wani wanda zai mukhalafa, dama an riga an haɗa kai.
What? Na'am malam. Kenan
Saboda haka mawƙifi ne. Na'am.
Afwan. Cewa kenan a taƙaice maganin yana nan cikin musulmi. Ba wajen musulmi wajen za a ta yi neman mafitar ba.
A sosan gaske. Sosan gaske. Shine Alkur'ani ya bayyana mana ƙarara cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Allahu akbar. Umarni ke.
Ka gani? Sannan ayoyi suna nan birjik na Alkur'ani. Lokacin muna bayani game da abin da ya shafi mahangan Alkur'ani, mun ga yadda Alkur'ani ya ƙarfafa janibin haɗin kan musulmi da kuma ya tsawatar game da abin da ya shafi rashin haɗin kai.
Rashin haɗin.
To haka nan sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi.
Saboda haka shi ne a matakin farko wanda zai sa duk wani mawƙifin da za a ɗauka zai zo da ƙarfi.
Allahu akbar.
Amma idan kan musulmi yana rarrabe, duk wani ƙarar da suka ɗauka wani zai iya ce a shi bai goyi bayan wannan ra'ayin ba.
Eh. Ya Allah.
Ta da misali a ce musulmi duka sun haɗa kansu, ƙasashen musulmi sun haɗa kansu, kuma yanzu suna son su ɗauki ƙarar, misali suna son su ɗauki wani mataki,
Eh. Misali kamar taimaka ma Falasɗinu duka.
misali shi ne taimaka wa Palestine alal misali, su tsaya bayan su kuma su taimaka musu da duk abin da suke buƙata, sannan su dakatar da duk wani taimakon da suke ma haramtaccen ƙasar Isra'ila misali.
Su tsaya bayan su. Eh.
Akwai wani wanda zai hito ya ce shi bai yadda ba, saboda dama an haɗa kai.
Ko alama. Dama musulmi su ne.
Amma idan ba a haɗa kai ba, zai zamanto kenan wani yana da dama ya ce a shi ba da shi ba da yawun shi aka ɗauki wannan matakin ba, saboda haka abin bai shahe shi ba.
Inna lillahi. Inna. Allah.
Tana yawa wasu ƙasashe ne masu
Wadda aka fassara masu tsatsauran ra'ayi.
kishin addini, masu tsatsauran ra'ayi su suka ɗauki wannan, saboda haka su ba su goyon bayan nan, su 'yan zaman lahiya ne, suna komai suna bin shi a bisa kan tsari da sauransu.
To. La hawla wala quwwata. Malam wani lokaci wannan kalma ɗin ta zaman lahiya kamar ana amfani da ita ne kuma amma la'akasi ga aiki.
Sannan su ne za a samu a sosan gaske. Shi misali zaman lahiya, ai ana son zaman lahiya, musulunci ma ya kira zuwa ga zaman lahiya, amma wani irin zaman lahiya misali?
To na'am eh.
Wanda suka zo suka tada zaune tsaye a cikin ƙasashen musulmi, ba gane ba, so suna abin da suka ga dama, ka zo ka yi maganar zaman lahiya da su.
So ƙwaci ƙasar wani kuma sai Wato a zamana akan shi abin da ya ƙwata.
Shi ne ba su dama su ci gaba da abin da suke yi kuma su dinga ƙwatan sauran wuraren da ba su iya da kama ba.
Ya Allah.
Shi ne kawai ma'ana.
Allah. Ah. In ka ce baka to kai yanzu kai ne haƙƙinka, kai ne yanzu ɗan tashi hankali in ka ce.
Shi ne zai zamanto kawai. Shi yasa suke juya abin su misali mutum da yake neman haƙƙin shi a ce wai shi ɗan ta'adda ne.
La hawla wa inna lillahi.
Amma shi wanda yake wannan ta'addancin sa a ce a daidai ne dama, shi abin da yake daidai ne, yana yaƙi ne da ta'addanci, shi aka kai ma hari.
Ah. Shi sa'ad da yake yi lahiya lau. La hawla wala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hali zuwa yayi. To duk wannan rashin haɗin kai sai a samu misali wasu ƙasashe na musulmi ta bayan fage suna taimakawa maƙiya akan 'yan uwansu musulmi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
A samu su taimaka musu da sojoji, su taimaka musu da mai, su taimaka musu da makamai.
Inna lillahi.
Wani lokaci an ga
Kuma ana taron musulmi sai su tura.
su ne gaba da unwanin ƙasashen musulmi.
Inna Allahu akbar. Eh.
An gano rokoki wanda aka harba daga Isra'ila zuwa Gaza daga ƙasashen musulmi aka yi.
La Allah inna.
Wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi.
To ku duba.
Sannan su ce su suna gaba-gaba wurin taron ƙasashen musulmi da sauransu. To amma idan haɗin kan aka ya haƙƙaƙa, aka zamanto an yi haɗin kai na waƙi'i, to ko da wani zai yi ha'inci ta bayan fage, ana iya gano shi kuma za a hukunta shi.
Eh. Eh.
Saboda idan kai ya haɗu dole zai zamanto dokoki ne za a shinhiɗa da tsari da kuma duk wanda aka kama da khiyana da wani abu to dole ya zamanto kenan an hukunta shi.
Ƙwarai, ya cikakken amana. Inna lillahi, ƙwarai.
To amma da yake ana zaune kara zube yanzu ba abin da ko an gano cewa alan nan ma wata ƙasa ta taimaka wa ya isa hukunta ta.
Ba a iya gane, eh. Lalle yana da wahala.
Shine.
To ko su wasu sun gane hikima haka ne, saboda in an haɗa kai za a gane duk abu a fili.
Shine ba su yarda ma a kusance wannan janibin. Saboda haka shi haɗin kan musulmin matsalolin da yake fama da shi shine in ka zo kana bayanin haɗin kan musulmi, su kan kansu musulmi za su tare ka a matakin farko.
Eh. Cikin gida kenan.
Za ka fuskanci barazana abin nan muwajaha sosan gasken cewa kai kana son ka ɓata aƙida. Tun kana kira zuwa ga haɗin kai akan hisabin aƙida misali.
To. Allah, inna lillahi.
Kana son ka ce a zo da ƙatil da maqtul duka ya zamanto an zama guda. Da zalim da mazlum duk ya zamanto an zama guda.
To. Allah. A'a.
Ko kuma kana kira zuwa ga haɗa kai da nawasib,
Mhm.
maƙiya makasa Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mhm, mhm.
Kana kira zuwa ga wanzu ayyukan muwajahan ka da wannan duk ishkalat ɗin shine
Ko su ma ne misali mushriki ne misali, ko kuma wa za a haɗa kai da wane.
ka gani.
Inna lillahi.
To duk wannan matsalolin da sun riga sun shuka su a cikin musulmi. Farkon da za su fuskance ka musulmi 'yan uwanka.
La Allah, kafin a fidda wannan virus ɗin.
In hakan shine in hakan bai yi aiki ba su kuma za su shigo.
To daga baya.
Za su shigo su ya zamanto kenan sun haifar da wani ɓaraka. A gani misali su ce wannan mutanen da kuke magana da su fa ba su yarda da abu kaza ba misali.
Inna lillahi. Mhm.
Mutanen da kuke nan ku haɗa kai da su suna da matsala ta aƙida kaza misali.
Ƙur'anin su daban. Amma wani na ji malam cewa yake har Allahnsu daban, wal iyazu billah ya
Ka gani. Kuma wasu musulmi suna yarda.
Mm.
Saboda haka aiki ne wanda hakikatan yana da wahala, kuma abin da ya arkala wannan al'amarin zuwa yanzu wannan ne.
La.
Banda shubuhohi da suke kewaye da wannan mas'ala daban-daban suna buƙatan ansa.
Eh. Inna lillahi.
Kuma zama guda zama biyu yana da wahala ya zamanto ya warware waɗannan.
Mm.
Yana buƙatar ya zamanto an musulmi an gina su an tarbiyyantar da su akan wannan fahimta tun a matakin farko.
Eh.
Ta yanda wani ba zai iya biyowa ta hanyar su ba ya haifar da irin wannan baraka.
Ƙwarai. Mm. Kuma
To wannan kuma babu shi yanzu. Akwai wanda tun tarbiyya tun ana koya musu tun a matakin farko wanda za su ƙi 'yan uwansu musulmi ne.
to inna lillahi.
Ana tarbiyyantar da su ne akan ta'ifiyya da karahiyya, ta yanda yake ƙiyayya da ɗan uwan shi musulmi ya bai ƙiyayya da wanda yake ba ma musulmi ba.
Inna lillahi. Eh. Da wanda ba musulmi. Ya Allah, inna lillahi. A shi wannan wani karatu ne dama shi ma sai suka shigo da shi cikin musulmi.
Shine bayan da za a iya zamanto wanda ya tashi cikin wannan tarbiyya ɗin ya yarda da musuluncin wani musulmi.
Inna lillahi. Eh.
Wanda tana yarda misali ya haɗa kai da shi a kai ga wani hadafi wanda zai amfani musulunci ko musulmi.
Cewa. Ya Allah, inna lillahi.
To yana buƙatan aiki sosan gaske. Yana buƙatan aiki.
To mallam, irin wannan abin in mutum ya zo irin waɗannan ayoyin da suka karanta yanzu, misali wa atasim bi hablillahi jami'a da sauransu da kuma hadisai na manzo da kuma a'imma duk da aka yi bayani kenan, sai dai su karanta su wuce kenan, ko kuma wani tawili za su yi?
Shi ne kuma suna wani lokaci ba su ma karanta saboda suna karanta abin da zai taimaka musu wurin ta'ifiya ne.
Ya Allah, inna lillahi.
Duk nusus wanda suke magana kan haɗin kai na Alkur'ani ko na hadisi ba a cika karanta su ba saboda ba su taimaka ma wannan tahiya ɗin.
Ah, sai a kauce musu.
Sai a kauce musu. Sai a ta aza hannu kan nusus waɗanda
Ya Allah. Za su ƙara nisan
ana iya a awwala su ya zuwa ga hidimta ma ɓangaranci
maƙiya. Inna lillahi. Ah, eh.
wanda kuma a ƙarshe zai hidimta ma maƙiya ne.
Mm.
To shine matsalan.
Ya Allah.
A gani. Idan muka koma zuwa ga bayanan da muka fara zaman da ya gabata, mun fara karanta wani hadisi kuma ba mu ida shi ba.
Mhm. Mhm. Ahsant.
Za mu so ya zamanto mun ɗan ƙara karantawa mu ga irin darussan da za mu ɗauka a cikin shi da kuma amfanin da za mu yi a ciki.
Mhm. Ahsant. Mhm.
Ya zo a cikin Usulul Kafi, wato a cikin mujalladi na 2 shahi na 636, hadisi na 5 wanda sanadin shi ke ciki ya zuwa ga Abi Usama
Na'am. Mhm. Mhm.
Zaid Shaham, wanda yake magana yana cewa qala li Abu Abdullah,
Mhm.
yana cewa al-Imamu Sadiq alayhi salam ya ce masa iqra Ala man tara annahu yuti'uni minhum wa ya'khudhu bi qawli as-salama.
Yes. Ya Allah. Ya Allah.
Inda muka bayani kan cewa su a'imma alaihimus salam sun tarbiyantar da mabiyansu akan asasan su zauna da al'umma wanda suka saba musu zama mai kyau.
Allahu akbar.
Wannan kuma shine asasan koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ana magana haɗin kan musulmi za ka same su gaba-gaba wurin bayanin haɗin kan musulmi da kuma kira zuwa gare shi.
Allahu akbar.
Amma wasu suna aibata su da shi kan cewa yana da cikin alamominsu za ka ji suna kira zuwa ga haɗin kai.
To na'am.
Sai ka ce shi wani abu ne wanda yake na sharri, wal azubillah. Alhali haɗin kai, ka gani?
Abu ne ijabi.
So saboda haka su kan kansu wanda suke da'awan misali, ba mun ce ba mutum ya ce wai shi yana da'awan shi yana bin sunna ba, shi ɗan sunna ne, ma'ana yana kamar da Islam cewa misali yana bin sunna annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, amma ba ruwan shi kuma da magana annabi game da abin da ya sha haɗin kai.
Eh shi. Ƙwarai ta yi ma an haɗi ya fasata.
In aka zo nan wurin kawai zai ce kawai ba ruwan shi,
Ya fasata ya ce za a haɗa kai da wani.
yawa ya aje hadisin annabi da.
Ya Allah.
To haka nan cikin ma mabiya a imma na Ahlul Bait alaihi salam, wani zai ce maka shi dan shi'a ne, shi ja'fari ne, yana bin koyarwan misali al-Imam Sadiq alaihi salam.
To. Ithna ashari. Imam Sadiq salamullahi alaihi.
Amma in shi nan Imam Sadiq alaihi salam shi kan kanshi yana bayanin cewa akwai waɗanda suna riƙo da maganansu
To daga ciki ma su mabiya ɗin ma.
cikin shi ne akwai wanda suna bin su kuma suna riƙo da maganansu, ma'ana bin nasu ba kawai shi'ar ba ne
Allah. Eh, ba unwani ba, eh.
kawai su kawai ba mutum ya zo ya kawai riƙa babatu misali shi yana bin aikin shi ya gwada cewa yana bin a'imma ko kuma baya bin su.
Take ba ne. Bai.
Ya ce ka karanta ma wanda kake ganin cewa yana bi na daga cikin waɗanda suke iddiyayen su mabiyana ne, sannan suna yin riko da magana na, in ne magana suna riko da ita, ka karanta musu sallama.
To.
Wata ina musu sallama, karanta musu sallama daga gare ni. Sannan ya ce wa usikum bi taqwallah, ce ina cikin wannan sako yana wasici gare su da su ji tsoron Allah subhanahu wataala.
To.
Kaga tsoron Allah yana gaban komai.
Allah.
Hakanan kuma walwara fi dinikum, da tsantseni a cikin addini, wato wani mustawa wanda yake birbishin ainihin watan taqwa, ta yadda mutum zai ri'ayan mustahabbat kuma ya nisanci makruhat da ma abubuwa wanda adda kwai shubuha a cikinsu, mutum yana nisantan su in ya kai ya taka mataki na wara.
Na'am.
Wal ijtihadi lillah, hakanan kuma yin ƙoƙari cikin addini saboda Allah, ba saboda wasu manafi ba na shakhsiya kuma wasu manafi madiyya, saboda Allah. Wa sidqil hadis, da gaskiyar magana.
Na'am.
Wannan fa su ne unwanin dan shi'a wanda za a gane cewa mabiyin Imam Sadiq ne wannan, wanda za a gane Ja'fari ne wannan, dan shi'a ne Isna Ashari, shine bayanin,
Wani wanda za a gane su, eh. Allah. Wato in na duba waɗannan alamomi ko kuma siffofi, in sun yi daidai da shi zan ce wanga ɗan shi'a ne mabiyan a'imma.
shine mutum shine saboda kowanne daga cikinmu yana buƙatar ya bincika kanshi, me alaƙan shi da waɗannan bayanai na Imam Sadiq alaihi salam, zuwa wani mustawa ya yi kama da wannan bayanin, ya yi imtisali, shine yana buƙata.
Ya Allah. Inna lillahi. Ƙwarai. Nawa ya samu cikin 100?
Wa ada'il amana, ba da amana, wanda abin ya yi ƙaranci yanzu.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Magana na misali amana na komi da komi misali da ma'anan shi wanda yake am, ba kawai na dukiya ba misali.
Amana na magana, amana na dukiya, na mutunci, na
Ka gani in ce mutum in ya gaya maka magana sai ya waiwaya dama da hagu, to amana ne.
ya Allah. Ba sai ya ce maka ba ka faɗa ma wani.
Shine almajalis bil amana.
Ya Allah, inna lillahi.
Amma yanzu babu wani aminci cikin mutum ya magana ana ɗaukan a naɗa shi a yaɗa.
Ka yi magana da musamman ma malam, musamman ma wannan lokaci ga waya sun yi ta yi yawa.
Ka gani? To ga ɓangaren abin da ya shahi amana na ilimi tsakanin malamai, saboda kawai ka kada wani sai ka naƙalto wani abu wanda babu dalili a kan shi, kan mutumin, baka da hujja, babu dalili, kawai saboda ka rusa wata aƙida ko wani mazhabi ko wani malami, ko ka naƙalto wani abu wanda yake an ciccire wasu abubuwa an yi tasarrufi a ciki.
Inna lillahi. Ka rosa wani, eh. Inna. Eh, na'am. Yadda mutane in ka sake shi, musamman ma yanzu ma na wannan lokaci abu ya yi yawa, media.
Shi ne sosai. Yanzu wanda za a yi ƙirƙirar bidiyo ma a gwado ka kana magana kuma ba kai ba ne hakikatan.
Ya Allah, inna lillahi wa inna
Kuma kamin a warware wannan al'amarin an tafi. Wani ma ba zai ji warwaran ba.
ƙwarai.
Abin da ya ji ne na farko kawai shi kenan.
Inna lillahi. Ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zamani yana da khutura sosan gaske wanda muke ciki.
Akwai haɗari malam. Musamman ma malam wannan abin na datsa magana ɗin nan, ko kuma a siffanta maka mutum a ciccire abubuwa yadda da an faɗi abu kai tsaye za ka je ka tanzira.
Sosai. Sosan gaske. Don yana daga cikin matakan da makiya suke son zamanto sun kai ɗan adam ya zuwa gare shi, wanda addinin su komai su zai zamanto yana cikin haɗari.
Inna lillahi. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani. Sannan yake cewa da ba da amana, haka amanar dukiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu misali ba ma amanan mutum da kana ganin shi ba yana ganin ka baka amana. Misali wanda yake misali maraya ne, misali an baka dukiyan maraya a matsayin amana, sai zamanto ka ci.
Inna lillahi. Ya Allah. La hawla wala quwwata. Innal ladhina ya'kuluna amwala yatama zulman.
Ka gani? Ka gani?
Ya Allah, inna lillahi. Akwai haɗari malam.
Akwai khutura sosan gaske. To wannan bayanan da a'imma alaihi salam suke mana, kowanne nukta in zaka mutum zai bayani akan zai ɗauki lokaci sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma addini ne suke gayawa. In mutum ya iya ri'ayan wannan to zai zauna da kowa lahiya kuma zai ga alkhairi a cikin rayuwan shi.
Ya Allah, inna lillahi.
Sannan ya ce wa tuli sujud, da tsawon sujuda.
To, na'am.
Kaga janibin abin da ya shahi nafila da ibadodi, tahajjud, sallan dare, nan ma su gafala.
Eh. Ba a bar su a baya ba.
Sannan wa husnul jiwar, kyaukyawan maƙwabtaka.
Na'am. To ga ta malam.
Wannan abin ka duba ganin misali yanzu shine bayan da na yi nace cewa game da abin da ya shahi koyarwa na addinin musulunci, za ka samu tun alaƙoƙi na kusa da kusa an yi ra'ayan haɗin kai kamin a kai na alaƙoƙi wanda suke nesa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Nesa ƙwarai.
Kuma wannan alaƙoƙin na kusa da kusa in aka iya ri'ayan su to za su sahala wancan alaƙa wanda yake na nesa, haɗin kan shi zai sauƙi sosan gaske.
Eh. Na sama. Ƙwarai.
Kyaukyawan maƙwabtaka, da yawa ba su da alaƙa mai kyau da maƙwabtansu, ba san ma halin da suke ciki ba.
La hawla wala quwwata. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yau akwai mutanen da in za a kawo musu hari a inda suke, maƙwabtansu za su sallama su.
Inna lillahi. Ba san ba yanayin ko ba san ba ma yanayin suke.
Saboda sun gaji da su misali, saboda cutar wanda suke musu.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ma.
Ko da su za a haɗa kai a cuce su.
Ya Allah.
Don sakamakon kauce ma shi ne.
Nisanta da juna.
Sai ce fa bi haza ja'a Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk wannan bayanan da ya ce da shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Eh.
Kaga kenan a'imma alaihi salam ba wani sabon abu ne, wasu suna da an cewa wai shi a mabiya a'imma wani sabon addini ne aka zo da shi. Ha.
Kamar da wasu ke faɗi.
Su abin da suke bayani abin da annabi ya zo da shi ne sallallahu alaihi wa alihi.
Allahu akbar.
Ba saba da shi ba. Saboda koyarwan shi ne kuma su ne amintattun shi akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan shi.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai. Malam wannan gaya, wannan nukuta tana da gayan muhimmanci, musamman kamar yadda Imam ya siffanta cewa gashi ƙarshen duk an faɗi waɗancan abubuwa na amana da kuma me ake cewa magana ta gaskiya da kuma kiyaye
Na'am. Haƙƙin maƙwabtaka.
haƙƙin maƙwabtaka da sujuda da sauran abubuwa.
Sosai.
Da ƙarshe sai aka yi khatama, ma'ana aka rufe da cewa saboda haka ne ko kuma da waɗannan abubuwan ne manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo da su.
Misali in muka dubi cewa manzo an ce yana da maƙwabci sallallahu alaihi wasallam, ga irin cutar da yake mishi, amma dai a ɗabbaka kaga nafsu ɗin wannan.
Sosai. Shi amaliyan ya ɗabbaka wannan maƙwabci wanda yake ba musulmi ba,
Ya Allah, eh.
kuma sakamakon haka ya musulunta.
Inna lillahi.
To su ma a'imma suna da irin wannan
Allahu akbar. Na'am.
tarihin sosan gaske. Ko wanda suke zuwa wanda sun tasirantu da ra'ayi irin na Banu Umayya, suna zuwa suna la'antan suna zagin su, su yi musu bayani, daga baya su koma daga maƙiyi su zama koma masoyansu.
Eh. Ya Allah. Allahu akbar. To ni gani malam wannan abin shi yana ga shi yayi ƙaranci cikin al'ummar musulmi.
To duk wannan abubuwan suna buƙata. Shi ne da yawa.
Misali wannan ɗin yana da wahala, ya za ka kai juyar da mutum ko da mutum yana maka mummunan gani, wani aiki za ka yi ka fahimci cewa eh
Shi ne. Malam muna iya fahimtar sirrin wannan a cikin magana Allah subhanahu wa ta'ala ce, Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana
wallahi. Na'am malam. Allahu akbar. Ƙwarai. Allahu ƙwarai. Hikima tana ɗauka abubuwa, tana ɗaukan magana, tana ɗauka aiki.
wajadilhum billati hiya ahsan. Shine ka gani Wa idfa billati hiya ahsan.
Na'am malam. Ya ahsan, ƙwarai, ahsan yani sai tafdili.
Koyarwa na addinin musulunci ne.
Allah akbar. Na'am malam.
Watan idan mutane za su amfani da uslubi mai kyau, misali Alkur'ani cewa qulu lin-nasi husna, magana mai kyau zai iya mai da maki.
Eh. Ƙwarai. Kullun nasa. Kenan akasin husna mene?
Shi ne.
Inna lillahi.
Ka gani idan zamanto mutum ya haɗe mummuna, to zai zamanto kenan a nan wurin za ta ba da shi. Imam Ali alayhi salam cikin wani hadisi suna bayanin cewa idan kana son ka ji alkhairi to ka faɗi alkhairi.
Allahu akbar. Na'am, to. Wato kai zan bil akas sai ka yi ta kuka.
Shi ne wato idan ka faɗi, in ka faɗi mummuna za ka ji mummuna, ka faɗi alkhairi kuma.
Inna lillahi.
Shi ne ƙa'idan mu'amala da mutane da zama da mutane.
Na'am. Allahu akbar.
Ka san me za ka gaya mutum, kuma yana buƙatan ka san halin da yake ciki.
Eh. Allah.
Watan
Mafi yawanci malam ba a ƙarfafa kan wannan, sai dai a ƙarfafa ka in ma misali wani ya ji to zai ƙara tunzura ka ne, ai mutane in ba a masa abin nan ai in ma haƙuri gare ka yanzu misali yau da kullum sai a maida kama rishin mai rai.
shi ne ko ƙwarai, ƙwaran gaske. Shi ne ƙwarai, saboda mujtama ɗin sannu sannu yana karkata zuwa wannan janibin.
La hawla wala.
Shi ko umarni da kyaukyawa da hani da mummuna za ka samu wasu in suka je suka yi hani da mummuna sai ya zama haɗa a ƙarshe.
Sosai.
Amma wani in ya je sai ya zamanto ya ba da natija saboda uslubi ne.
Sosai haka yake wannan. Allahu akbar. Na'am ƙwarai. Usulubi shine
In ka san uslubin da za ka yi magana da mutum, ka san salon da za ka yi magana da mutum.
ƙwarai. Zai fahimce ka.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wa qula lahu yawwa.
Ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha li fir'auna.
Ka gani. Shi ya manzo Allah yana siffanta shi na cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum
Ƙwarai linta lahum. Allahu akbar. Walau kunta faddan galila qalbi lam faddu min hawlik.
fazzan galizal qalb. Ka gani.
Ya Allah.
Shine duk uslubin su haka ne.
Akramakallah.
Uslubin su haka ne. Idan ya zamanto mutum ya yi ri'ayan wannan janib.
Akramakallah, nan akwai wata shubha misali. Wasu na ganin cewa in an taɓa ka kawai ka taɓa. Misali gashi manzo misali an ce da ka kasance mai kaushin fushi.
Shi ne.
Misali kamar wasu kuma suna so su yi istidlali cewa ai idan misali wai aka fusata ka to shi kenan shine hujja kenan in tasarrufinka wanda yake yau da kullum kake kenan wannan ba shi ba ne.
Shi ne. In dai kai wannan ka san cewa ba ka yi koyi ba ne da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ka san cewa ba ka yi koyi ba ne da a'imma.
Na eh.
Kenan ka yi ra'ayin kanka ne ko kuma ra'ayin wasu, amma baka isa ka jingina ka ce wannan shine koyon Annabi.
To akramaka. Na'am.
Shi yasa makarimul akhlaq suka ɗoru akan abubuwa uku, kuma in ka duba don suna da wahala.
Allah. Mhm. To. Allah. Eh.
Kaman ka ba wanda bai baka, tu'ti man mana'ak
Eh ƙwarai. Mamma na ka ƙwarai sosai.
wa tasila man qata'ak wa ta'fu amman zalamak.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Waɗanda suna da wahala ko ba suna da sauƙi ba ne.
Sosai haka suna da wahala.
Shi yasa suka zama makarimul akhlaq.
Eh, ai tun da ba ya zuwa gani na nima ba zan je ganin shi ba.
Eh, shine. To dole sai yawa sai mutum ya shine sai mutum ya yaƙi zuciyan shi.
In ya raba abin shi ba ya ba nima ba zan ba shi. Misali irin wannan. Mhm. To lalle.
Shi ba a ba da ansan mummuna da mummuna a akhlaqance, amma ga wanda ya tarbiyantu ya ginu ba aikin kowa ba ne.
Allahu akbar. Na'am malam. Mhm.
Shi sana buƙatan kowa, misali kowa shi ya sanin kanshi kuma ya yi sanin wace marhala yake, wani abu ne bai iya aikatawa, wani abu ne bai iya bari.
Ya Allah. Eh. Mhm. Eh.
Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yaƙi zuciyan shi wannan janibin. Shi kaɗai ya ishe shi jihadi.
Na'am. Ya auna eh shi da kanshi.
Ya mana shi kaɗai ya ishe shi jihadi. Shi yasa shi ne babban jihadi kuma jihadun nafs.
Ya Allah. Afuwan gata malam, wannan abin gaskiya akwai buƙatar ku ƙara kira gare shi, musamman rishin haƙuri ɗin da yake idan misali mutane ban san ba zukatan ne sun yi inƙilabi su wato sun juya kenan.
Ka gani. Shaiɗan namu ba zai ƙyale mutane ba.
Sai ya zama an ƙara tafasa abu maimakon ya zama in ma wani ya maka kukan wani abu, maimakon ya zama ka tausasa shi ka abun shi, amma sai ya zama ka ƙara tafasa shi.
Shi ne yanzu mutane za su sawwara kama a matsayin wanda yake bai da wayo, kuma bai san yadda ake rayuwa ba.
Eh sosai. Eh.
Su za su harraka ka ko kana son kai addini ɗin ko kana son kai kora, za a nuna cewa kawai ai abin da kai ba haka kamata ga yanda ya kamata ka yi misali.
La eh. Ba haka ya kamata ba. Ai duniya yanzu ta canza. La hawla. To malam muna godiya, ana mana ishara lokacin koma hutu yayi, muna godiya Allah biya.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu cikin bayanan muka
Da fatan Allah ba mu aikin da ikon aiki da wannan nasihohi da ake bayani insha Allah.
yi. Ilahi amin, ilahi insha Allah.
To masu kallo, an sake mana ishara lokacin koma hutu yayi. Muna fatan ku za ku yi shiri domin bugo waya da zarar mun da insha Allah, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana, ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo mun dawo, muna fatan kuma an ɗan sarara kuma an shaƙata dangane da waɗannan baituka na yabon manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi sallam da iyalan gidansa. Da fatan kuna kusa domin ci gaba da wannan bahasi. Sannan kuma kamar yadda aka sani cewa akwai sabuwar lamba wadda ita ce za a yi kira kuma za a same mu insha Allah. Tambaya ko neman ƙarin bayani insha Allah, ga malam nan kusa. Lamba ɗin ta fara da 09102527005. Zan ƙara maimaitawa kamar haka: 09, yauwa, wato wannan kenan idan da farko za a kira daga waje kenan, shine za a fara da 00 plus kenan ko, sai a yi 99, sai 91 02 25 70 05 insha Allah. Wannan su ne idan an kira za a same mu kai tsaye insha Allah. To akarmakalla, kafin mu samu kira insha Allah, bari na dawo gare ku da musamman bayanan da kuke mana irin haɗari ko kuma yanayin da al'ummar musulmi muka samu kanmu wannan lokaci da kuma hanyoyin da kuke ambata mana waɗanda manzo da a'imma suka ambata mana domin fita daga wannan mawuyacin hali da ake ciki insha Allah.
Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am. Sosai. Kenan idan muka lura sosai da wannan hadisin da muke karantawa na al-Imam Sadiq alayhi salam, yana nuna mana irin yanda tarbiyyan a'imma alaihimus salam bata bambanta ba da tarbiyyan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na. To, na'am.
Kuma dukkansu suna kaiwa ga natijan haɗa kan al'umma musulmi da maida su abu guda ta hanyar kyaukyawan watan zamantakewa da kuma alaƙa wanda suke aiwatarwa.
Allah.
Amma za mu ci gaba da bayanin hadisin ya zamanto mun karkare.
Na'am.
Saboda haka bayan ya ce da wannan ne manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, sai ya ce addul amana ila man itamanakum.
Wa alayhi salam. To,
Ku ba da amanan wanda ya ba ku amana.
na'am.
Ila man itamanakum alaiha. To akan wannan amanan barran aw fajiran. Shi mutumin ƙwarai ne ko kuma fajiri ne.
Ya Allah.
In dai ya ba ku amana kuma ya da masa. Wani zai iya kafa dalilin cewa to ai wanda ya bashi amana ba wani ba ne ma mai addini ba misali, saboda haka baya da wani alfarma. A'a, ya ce barran aw fajiran shine.
Wato ana iya damfara shi kenan. Eh.
Ya ce fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam kana ya'muru bi ada'il khayt wal mikhyat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana umarni da a ba da amanan ko da allura aka baka da zare ka maida.
Allah. To, ya Allah.
Wato wanda kana ganin ba wani abu ba ne, to ka maida wannan amana.
Eh, inna lillahi. Wato saboda ƙasƙanci kenan aka kwatanta wannan saboda ana ganin aƙalli shay.
Shi ne ƙwarai, shi ne. Sannan ya ce silu a sha'irakum, ku sada zumuncin mutanenku danginku.
To.
Washhadu jana'izahum, ku halarci jana'izansu. Wa udu mardahum, ku gaida mara lahiyansu. Wa addu huquqahum, sannan in akwai haƙoƙi tsakaninku ku ba su haƙoƙinsu.
Allah. Na'am.
Fa inna rajula minkum idza wari'a fi dini, ya ce saboda wani daga cikinku, watan ku kenan 'yan shi'a, idan yayi tsantsani a cikin addinin shi, wa sadaqa al-hadis, kuma yayi gaskiya a cikin maganar shi, wa adda amana, ya ba da amana da aka bashi, wa hasuna khuluquhu, kuma ɗabi'un shi suka yi kyawu ma'an nas, tare da mutane. Ka ganin wurin cewa wa hasuna khuluquhu ma'an nas, tare da mutane.
Na'am.
Su annas nan wurin da musulmi da wanda ba musulmi ba.
To, eh, ah. Ma'an am ne kenan. Na'am malam.
Shine rayuwa ta akhlaq mai kyau.
Allahu akbar. To,
Kowa kai hulɗa da shi mai kyau, ya ɗauki darasi daga gare ka, ya amfana
na'am.
Mhm.
da kyawawan ɗabi'unka.
Na'am, wato in ina da maƙwabci ko kuma misali wani wanda ba musulmi in ce a wanga kawai in zama ba ni kau da kai, in kau da kai gare shi ko kallon ma wajen da yake bayi ko ba ni mai sallama ba kyakkyawan.
Shine, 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 shine ka gani. Wani lokaci ma al'asaf su wanda ba musulmin ba su ne za su gwada kyakkyawan ɗabi'a akan wanda yake musulmi, kaga abin bai yi kyau ba.
Allah gata malam. Eh ƙwarai, kaga akwai haɗari.
Kai da addinin kai ɗoro akan akhlaq, sai zamanto wani wanda yake ba musulmi ba ya gwada maka misali.
Inna lillahi. Mm.
Abin ya yi muni sosai. Saboda haka idan na'am.
To akan makalla afuwan dai malam, tun da karatun namu ba irin na zuƙu ba muke yi.
To, na'am.
Ma'ana a nan wurin kamar in an fahimci misali ta yi wani yana iya yana da hali a cikin unguwa misali, kuma wurin ɗauke misali matsalolin al'umma.
Mm. Mm. Mhm.
Wannan mai hali ta yi malami ne, ta yi kuma mai kuɗi ne, ko kuma wani mai wani matsayi ne, wato hukuma kenan.
Mm. Mhm. Eh.
To nan idan an fahimci yana da irin wanga tsananin misali dangane da kamar wani yana iya samun shi gehe ya mai ya faɗa mishi kenan ko ya zai
To shi nasiha yana da kyau sosai.
ko zai bi wata hanya in ya tayi shi in ya zo ya faɗi ba za a abin nan ɗin shi ba.
Shi ne. Mm. Shi duk abin da mutum zai yana buƙatar ya dubi hanyar da zai ihtimalin najahi a cikin shi.
To yana tsammanin za a samu nasara.
Sai ya bi ta nan. Shi ne. Duk wanda za ka fuskanta da nasiha ko shawara yana buƙatan ka darasce yanayin da zai taimaka maka ya zamanto ya karɓi wannan nasiha ɗin.
Eh, eh, ya yake. To ga wata malam ahsant.
Shi ɗaya daga cikin shi daga ya zo cikin ruwayoyi na a'imma alaihim salam suna cewa man wa'aza akhahu sirran faqad zanahu wa man wa'azahu jaharan ko alanan faqad shanahu.
Mhm. Eh, na'am. Mhm. Eh,
A zo a riwaya duk wanda ya ma ɗan uwan shi mumini wa'azi a sirrance to ya ƙawata shi ne.
na'am ga wata malam. Eh, eh, to ga wata malam.
Saboda mafi yawa irin wannan wa'azin zai zamanto kenan ya yi tasiri kuma an ɗauke shi an yi aiki da shi.
Eh, Allahu akbar. Na'am.
Amma in ka zo ka yi wa mutum alanan wani abin da yake fahimta kana son ka ci mutuncin shi ne.
Eh, wato cikin jama'ar shi ko fada shi misali ta
Saboda haka shaiɗan zai biyo ta nan ya waswasa masa, shi kenan sai ce ya faɗi shi ma wasu maganganu kawai shi kenan abin ya watse, ba za a kai ga natija.
ba a samu nasara ba kenan.
Shi ne. Yana ganin kana neman ka aibata shi ne gaban jama'a ko ka ce yana wasu abubuwa da sauransu.
Inna lillahi. Mhm.
To kenan duk inda ake kuskure ma irin waɗannan ayyuka rashin amfani da usulubi mai kyau. Kuma addini ya bayyana komai amma da yawa ba su son su bi wannan hanya ɗin.
Allah. Ba hikima kenan.
Wani ya yi son misali a san cewa ko ya iya nasiha
Ya yi nasiha gata ma.
ko shi baya jin tsoro ko wani abu nan shine.
Kawai ya zo da takoba yana ya fiddo ta ko sanda.
Kaga wasu ahdafu ne wanda yana da khalfiyata wanda suke tana ba su da alaƙa da Allah ta'ala.
Eh. To ga wata malam, wani lokaci wani shi misali ta ya ga abun in ya zo ya faɗi ba za a saurare, to zai iya sa wani ya samu wani gehe zai ce mai gashi ya ce mai wani tasarrufin shi gaskiya ga nan unguwa ko kuma ga bai kamata shi da shi ba.
Shi ne shi ma kaga hanya ne na yauwa na gani. Sai a shi ne
Misali ku da kuke kusa gare shi kuma yi nasiha ko kuma ce a ɗan gyara kaza ba tare yau eh yana ganin girman ku.
ƙwarai, ƙwarai kuma ku da yake jin kunyan ku yana jin nauyin ku ko yana jin maganan ku irin wannan shi ma kan kanshi sanin hanya ne.
Mhm, ahsant. To na'am.
Ka gani? To wannan duk yana buƙatar a yi ra'ayansu cikin dukkan waɗannan abubuwa.
Mhm. To ga ta wannan ahsant.
Eh.
Allah ba mu ikon aiki.
Ilahi amin.
Mhm.
Sannan sai yake cewa idan mutum kenan duk ya aiwatar da waɗannan abubuwa, misali ya yi tsantsani a addinin shi, ya yi gaskiya a cikin magana, ya ba da amana kuma ɗabi'un shi suka yi kyau tare da mutane.
Mhm. Eh.
To ƙila hadha ja'fariyun.
Allahu akbar. Na'am malam.
Yake cewa Imam Sadiq alayhi salam ya ce mutanen da kansu za su ce a wannan ba Ja'fari ne.
Ɗabi'unsa ma'an nas laysa ma'al haiwanat.
Shi ne. Ka gani.
Na'am malam.
Saboda haka sai ce fa yasurruni zalik.
Gafarta malam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
To wannan abin shi yake faranta min rai.
Ya Allah.
Mu mun san kiman faranta ma mumini rai ko?
Imami. Ya Allah. Mhm, mhm.
To ya kake gani game da abin da ya shahi imami?
Ƙwarai. Idkhal sururi fi qalbi mu'min ibada.
Yawwa. Ahsantum. Yanzu akwai riwaya ta zo a cikin Kafi mujalladi na 2 shahi na 188 hadisi na farko na biyu akwai hadisai dama ƙarshen wannan babi musamman babu idkhali surur alal mu'minin.
Gata malam. Mhm. Na'am malam. Na'am gata malam. Allahu akbar.
Babi musamman da ban ga irin wannan babin ba cikin masadar na sunna.
Na'am. Musamman. Ya Allah. Mhm.
Na so in yi muƙarana amma ban ga irin wannan bahasin, irin wannan unwanin da ma ire-iren waɗannan hadisan.
A eh, wannan unwani ɗin, eh. Mhm. Na'am. Na'am.
Yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam, da hadisin yana karewa, yana tukiya zuwa ga Abi Hamza Ath-Thumali.
Mhm.
Yana cewa sami'tu Aba Ja'farin tun al-Imam al-Baqir alaihi salam yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana cewa man sarra mu'minan,
Allahu akbar. Na'am malam.
duk wanda ya faranta ma mumini rai, faqad sarrani, hakikatan wannan mutumin ya faranta min.
Na'am. Ya Allah. Mhm.
Wa man sarrani faqad sarra Allah, zuwa wannan mustawa.
Allahu akbar. Ya Allah.
Sannan abubuwan da misali mutum bai ɗauke shi ba wani abu, misali hadisin da shi ma na hadisin Jabir daga Abi Ja'far, shi ma yana cewa qala tabassumur rajul fi wajhi akhihi hasanatun.
Eh. Mhm. Ya Allah. Na'am malam.
Mutum ya yi murmushi a huskan ɗan uwan shi mumini ya hasana ce, kyauta lada ne.
Eh. Akarmaka.
Wa sarfu
Wato a nan kenan, kai zama kana magana da mutane ko kuma kana wuce ga mutane sai kai kamar huskar shanu, ba alama wani murmushi, ba fara'a.
shine watan sakin huska, to ka gani ba alamar rahama, shine ba faraha, wani ba ɗabi'an mumini ba ne.
Ya Allah. Inna lillahi.
Wato idan mutum ya yi wannan kyaukyawa ce. Wa sarful qaza anhu hasanatun, haka nan kawar da wani abin da zai tsone masa ido shi ma kyaukyawa ne.
Mhm.
Sai ce wa ma ubidallah bi shay'in ahabba ila Allah min idkhali surur ala mu'min.
Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Ba a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu ba wanda Allah ta'ala ya hiso kamar ya zamanto an shigar da farin ciki a cikin zuciyar mumini,
Eh. Mhm. Abin da zai musu mumini da ya Allah aka fara.
shi ne zai faranta masa rai. Wato hanyoyin faranta wa mutane rai kuma suna da yawa, kuma alkhairi ne yake faranta mutum rai ba sharri ba.
Inna lillahi. Ƙwarai. A fidda su da cikin matsalolin da suke ciki.
Yawwa, mutane kyaukyawan magana, kyaukyawan mu'amala, kyaukyawan aiki suna nan birjik kowanne.
Mhm. Allah. Akramakallah. Malam afwan, tsaya malam kakku tai gaba.
To wani abu na'am.
A nan abin da za mu iya cewa wani lokaci mutane misali musamman 'yan siyasa, cewa misali yana da iko a yi wasu abubuwa, misali a yi faranta mutane misali an san cewa suna cikin matsala, to ba za a yi wannan ba.
Na'am.
Sun yi son su fifita cewa kamar wani aiki misali ko gyaran hanya ko gyaran misali magudanan ruwa ko kuma wata gada wadda ta yi tafi miliyon kuɗi da yawa. Alhali inda misali an zo an fidda su da yunwar da suke ciki, an ba su aikin yi, kaga duk su faɗi da hali. Amma wancan sai me ko akramakallah ban san kun fahimci ba.
Sosan gaske maganan ku haka ne, maganan ku haka ne. Su misali akwai masalih amma ko kuma masalih wanda suke khasa.
To
Kaman abin da ya shahi yawa, kamar yanzu abin da ya shahi abin nan shigar da farin ciki a zuciyar mumini.
a nan ciki wani ake nufi kenan? Mhm. Idkhal surur fi qalbi. Na'am.
Kaga ana magana ɗaiɗaikun mumini, ɗaiɗaikun muminai.
Eh. Mhm.
Misali ɗan uwanka mumini kai masa wani abu wanda zai faranta masa rai, mu'amala ne, magana ne, alkhairi ne da sauransu.
Mhm. Mhm.
Amma janibin da kuka ishara kan shi, janibin abin da ya shahi hukumomi, suna kallon abin da yake ya sha kowa da kowa zai amfana da shi.
To.
Kan misali titi ko gada ko har al'amarin ruwa ko wuta ko sha'anin kiwon lafiya, suna dai birjik wanda kowa da kowa yana amfana da shi.
To na. Mhm. Eh. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda haka sai su yi ƙoƙarin su yi shi saboda kowa ya amfana.
Eh.
Wannan a mahallin shi.
Na'am.
Akwai kuma na ɗaiɗaiku wanda akwai ishara gare shi wanda shi ma yana da muhimmanci, bai kamata su manta da wannan ba.
Mhm. Eh, na'am.
Samar da aiki ma matasa wanda ba su da aiki.
Eh, na'am. Ƙwarai.
Misali shi ne kaga shi ne duk abin ga ta'addanci da ake amfani da matasa, ai rashin aikin yi yana daga cikin abin da ya jawo wannan.
Tunda an rage sace-sace ga tuman da haura katanga. Mhm. Eh. Inna lillahi. Ƙwarai sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don sace-sace da ake yi, don rashin aiki ka gani, don rashin aiki ne.
Eh. Eh. Unguwa ake zaman lafiya. Inna lillahi.
Kenan shi ma kan shi shigar da irin wannan ayyuka, samar da aikin yi, ba makarantun, ba hanya ko abin da ya kama da haka.
Ko kuma yara suna so su yi karatu amma ba hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mhm.
To kaga duk wannan ra'ayan su yana da muhimmanci kuma shigar da farin ciki ne a cikin zukatan muminai. Saboda yau duk iyaye suna son su ga 'ya'yansu sun samu aiki kuma sun yi aure kuma sun gina rayuwarsu da sauransu.
Eh. Mhm. Mhm.
Saboda haka in har suka yi wannan ba kawai su matasan suka faranta ma ba, har iyayen ma sun faranta musu.
Allah. Allahu akbar.
Kuma a ƙarshe al'umma ce gaba ɗaya, ƙasar ce gaba ɗaya za ta amfana ta bunƙasa, a yaƙi talauci kuma ya zamanto an ci gaba.
Na'am. Mhm. Mhm. Eh.
To wannan kuma duk bai sa a addini ba.
Na'am.
Saboda haka wani babi ne mai girma kuma ga yana da lada sosan gaske idan mutane su.
Na'am.
To ni misali na so in zo da shi, muƙarana ne tsakanin wannan mumini shigar da farin ciki a cikin zuciyar mumini ga yanda yake.
Mhm. Eh. Na'am. Allah. Da cikin damuwa.
To ina ga shigar da kuma farin ciki a cikin zuciyar imami.
Allahu akbar.
Kamar maganan shi al-Imam Sadiq alayhi salam yake cewa fa yasurruni zalik.
Allah.
Irin wannan aikin na ɗan shi'an da zai na kyawawan ɗabi'u da gaskiyan magana da amana
Mhm. Mhm. Mhm.
da kuma kyaukyawan alaƙa da mutane, maƙwabtaka da mutane sauransu, ba da amana da sauransu.
Kyakkyawar idara. Mhm. Mhm.
Wannan shine yake shigar da sururi a cikin zukatan a'imma alaihi salam da kuma ladan shi yana da girma sosan gaske.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Ya Allah. Inna lillahi. Gaskiya.
Ka shigar da haske sururi zuwa ga zuciyar imami, zuwa ga zuciyar manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan zai kai ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna lillahi. Alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
To wannan shine kuma kaga duk yana da irtibati ne da yanda zaka zauna da mutane.
Allah.
Kuma a ƙarshe wannan shine abin da zai ɗinke mutane, saboda mutane idan ka kyauta zama da su za ku kusanci juna, za ku so juna, wannan zai haɗa kanku.
Eh, sun sani. Na'am mana. Eh, ƙwarai. Sosai.
Sannan kuma wannan shinhiɗa ne zuwa ga babban wannan haɗin kai wanda ake hankoron ganin an cimma.
Allah. To malam, Allah ya ba mu ikon aiki.
Wannan shine Allah ta'ala ba mu wannan tawfiki kuma amfanar da mu lokaci yayin.
Amin, amin malam. Malam, ana mana isharar lokacin. Lokacin rufe tabar wannan shiri yayi kenan.
Insha Allah, Allah ta'ala ya amfanar da mu insha Allah.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Hayyakumullah. Tare da ku insha Allah.
Allah ya amince mana, muna godiya sosai insha Allah.
Ilahi.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mu wannan fili ya kawo jiki, saboda haka muna fatan za a haƙura da abin da ya sauƙaƙa, da fatan abubuwan da malam ya faɗi Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki, ya ba mu aiki da wannan nasihohi baki ɗaya insha Allah. A madadin ne da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.